Bismillahir Rahmanir Rahim. Zumuncin mu a yau. Kashi na 12. Shaho ya jigata iya jigata, shi kaɗai ne mai ƙarfin da ke yaƙar su. Sauran arnan garin abin da yasa suka ci galaba a kansu, saboda daga cikin gida suka fara gurin mata. Sai da suka karkashe matansu da 'ya'yansu, sannan suka fito suka haɗa hannu akan mazan. Dama ba ƙaramar tsana suka yi wa Harɗeja ba. Wani a cikinsu mai siyar da barasa ya kan Harɗeja da gatari, saboda shi tuni yake haƙon shi, dan harin da ya ga shanta ga ɗaukacin musulman ƙauyen, wanda shi yasa ya daina ciniki. Shaho na ganin hakan ya saurin tare shaɗi da kai mishi wuƙa ƙirjinsa. Ta baya wani ya lallaɓo ya sari gefen kafaɗen Harɗejo, sannan ya sake lima mishi wuƙar. Salatin da ya fara yi ne ya dawo da hankalin Shaho kan shi. Tuni jikinsa ya mutu, ya saki wuƙar hannun shi ya durƙusa a gurin yana rusa kuka. Ya Allah, ga Harɗejan ka nan. Ya Allah, me yasa baka turo mana da kariya ba a lokacin da muke da buƙata? Ni kaɗai ba zan iya ba, ya Allah. Gawarwakin mutanen yake kalla har da na baban shi yana ta faman rusa kuka. Cikin sanda wani ya sumame shi ya lima mishi wuƙa a bayan shi, setin inda zuciyarsa take. Nan take ruwa mai ƙarfi yake ci a cikin ƙauyen. Wani irin ihun murna arnan suka yi, dan duk sun bi musulman sun musu kisan gilla, har da matansu da 'ya'yansu. Cikin murna suka nufi cikin gidan suka fara kwaso shanaye suna bi ta kan gawarwakin. Tun Ma'u tana jiyo ihu har ta daina ji, a nan ne jikinta ya bata an gama komai. Cike da murna ta fito da niyyar zuwa gidan Haire. A ƙofar gida ta ci karo da Baffa da kaya niki-niki a hannu. Karɓar kayan ta fara murna suka shiga cikin gidan. A tsakar gidan ya baje kayan yana bata labarin irin abubuwan alkhairin da ya samu. Ta ina ka shigo garin nan? Ta jefe shi da tambaya tana kallon shaɗe da jiran amsa. Ta bayan gari, saboda bana son kowa ya riga ni faɗa muku isowata. Yanzu wanka zan yi in wuce gidan malam. Na ga garin ma ba kowa, na san duk suna can maza da mata ana sallar Juma'a da wa'azin Harɗejo. Cike da kissa ta ce, ni ma ko sai mu je, dan bacci ya ɗauke ni ban samu damar zuwa ba. Duba duba ta ga ya fara yi, ta san tabbas Atika yake nema. Ta yi murmushi ta ce, amarya tana can gidan Harɗejo. Ka tafi ka bar amarya da nauyinka. Na ce su Baffa ba a cika min alkawari ba. Cikin rashin fahimta ya ce, me kike nufi? A ranta ta yi murmushin mugunta, amma a fili ta nuna masa soyayya ce ta ce, matarka dai ciki gare ta, ta ma kusa haihuwa. A dabarce ya ce, Ma'u ban karya miki Katse shi ta yi da sauri ta ce, ba komai ai matarka ce. Ni fata na ma mu samu namiji, tunda na ga dukan ku ba ku da namiji. Kaga sai mu samu magaji. Murmushin farin ciki Baffa yayi, ya miƙe ya ce, da komai yafinki mu tafi. Zinɗe ta yi mishi ta baya sannan ta ce, har ka fara zumuɗi? Ni ma baka ga yadda na ƙosa ba. Bana barin ta tai komai a gidan nan. Ganin cikin nema ya sa hankali na ya kwanta, don ina tunanin namiji za ta haifa mana. Rungume ta Baffa ya cikin farin ciki ya ce, Ma'ushi yasa nake ƙaunar ki. Tun farkon haɗo mu kike min halacci har kawo yanzu. Na gode, na gode. Gwale ta yi masa ta bayan shi ta ce, ai mun zama ɗaya Baffa. Tun a bakin gidan Jauro suke karo da gawa har suka isa kwana gidan Harɗejo. Wani irin ihu Baffa ya saka da ya ga Harɗejo kwance cikin jini, ruwan da aka yi ya dama gurin. Girgiza shi ya fara yi ya dinga rusa kuka yana faɗin, wa ya aikata haka gare ka? Wayyo ni, wayyo ni Allahn Harɗejo. Dafa shi wani dattijo a cikin waɗanda suka gudu ya ce, tashi Muhammadu, yanzu ba lokacin wannan ba ne. Mu yi gaggawar haƙa rami a cikin gidan Harɗejo mu tattara su mu saka su a ciki. Don ku yanzu makasan sun tafi haɗa waliman murna kafin su da su mamaye gidajen. Kuma kai ma muna gama ina umarta ka daga gudu da kai da iyalinka. Miƙewa Baffa ya a tsorace. Yana kuka suka shiga gidan su biyar da wasu samari. A cikin gidan ma a dabarce ya dinga kuka yana kiraye-kirayen suna. Ita kuwa Ma'u rashin ganin gawar Atika a cikin gawawwakin ne ya faɗaga mata hankali. Kadda ta samu ta tsere. Duba-duba ta fara har ta kai ga bayin gefen ɗakin Sa'adatu. Atika ta gani tana kuka tana nishin naƙuda. Da sauri ta rufe bayin ta koma gurin su Baffa. Duk wanda a cikinsu ta ga zai yi hanyar gurin sai ta yi maza ta hana shi. Haƙa rami suka yi mai zurfin gaske da tsaho, suka fara ɗebo gawawwakin suna turawa a ciki. Sai da suka gama tsaf, ta har ɗaya ta zamo ta ƙarshen sawa, fuska nan tashi ɗauke da murmushi. Wani kukan Baffa ya saki, yana zuba ƙasa akan shi yana rusa kuka. Sai da suka gama komai sannan hankalin shi ya dawo kan Atika da bai ganta ba. Ma'u, in dai ba idona ne ya min gizo ba ban ga Atika ba. Kafin Ma'u ta bashi ansa suka ji kukan jariri da ƙarfin gaske. Rintsa ido Ma'u ta ce, shikenan ya zo duniyar. Da sauri Baffa ya fita inda yake jin kukan, ƙofar bayin ya tura da ƙarfi. A durƙushe ya same ta dafa da ciki, alamun akwai wani a cikin. Ɗaukar jinjirar yayi sannan ya taimake ta suka fito suka wuce ɗakin Aisha. Ma'u ta bisu ta ce bari ta taimaka mata. Kamar zautacciya ta dinga maimaita ‘yan biyu, ‘yan biyu kyautar Allahn Harɗejo. Tsaye yayi a kansu, ya rufe jinjirar hannunsa da zanin mai babban suna. Sai da aka ƙara awa 1 sannan ta haifo ɗanta namiji ƙato. Cike da yaƙe Ma'u ta ce, tafi ka nemo abin da za mu yanke cibi. Wani abu mai kaifi Atika ta sa a hannun Ma'u, harara ta ta yanke cibiyar.
Kallon jinjira hannun shi ta ce, "Da me aka ɗaure cibiyar?" Zanin jikinta ne ta yaga ta ɗaure da shi. Kallonta Ma'u ta yi, a zuciyarta ta ce, da a ina ta koyo wayannan abubuwan. Wani tsumman da ta kuma yaga ta katse wa Ma'u tunanin da take yi. Ta amsa ta ɗaure cibiyar namijin sama-sama, ta kuma duƙunƙune shi ta hana Baffa ya ɗauke shi. Saboda rashin imanin Ma'u, tana gani jini na ambaliya fitowa daga jikin yaron, ta yi banza da lamarin. Kuka sosai yaron yake yi, amma saboda kawaici Baffa bai yi yunƙurin karɓarsa ba. A ganin shi Ma'u ma uwa ce a gare shi. Kuka Atika ta fara yi ta ya fito Baffa da hannunta, ya zo ya tsuguna a gefenta. Cikin kuka shi ma ya ce, "Ba na gane abin da kike cewa." Cikin yaren Fulatanci wanda ta fara fahimta kaɗan kaɗan ta ce, "Suwaiba shi ne sunanta, sunan ummuna, shi kuma Saifullahi, in har ya kasance cikin rayayyu, ka kular min da su, amanar ka ne su, don Allah ka nemi Atik da Abbuna, don Allah." Kuka Baffa ya ci gaba da yi sosai yana faɗin, "Ba za ki mutu ba, don Allah ki yafe min." Share mishi hawaye ta ce, "Inda zan tafi ya fiye min nan. Son samu ma in tafi da yarana. Allah ya ba zan rayu da su ba." Muryar samarin suka ji a waje suna faɗin, "Ku fito mu tafi Muhammadu, ga sunan dawowa." Da sauri ya miƙa Ma'u jaririyar, ya ɗauki Atika a kafaɗinsa suka bar gidan da sauri. Tun a hanya Ma'u ta gane namijin ya cika, nan fa hankalinta ya kwanta sosai. Suna shiga gidan ya saurin shimfiɗar da Atika, ya ɗauko ruwa ya shafa mata. Salati ta fara yi idanuwanta na kafewa, ta ƙara ci gaba da kiran sunan Allah. Ga jini har lokacin zuba yake yi kamar famfo. Cikin tashin hankali ya ce Ma'u ta taimaka ta kawo maganin da take sha idan ta haihu. Kwantar da yaron ta ce ta ɗauko manda mai tsinka jini, ta jiƙa da yawa ta kawo mata. Ta ɗago kanta ta sa mata a baki ta ɗure mata shi tas. Wani jini ne ya kuma tsinkewa sha. Nan da nan ganin Atika ya ɗauke, hannuwanta suka saki ga baki ɗaya. Babu abin da take jiyewa sai sautin kukan jinjirar da maganan Ma'u. Suwaiba. Sunan da take ta maimaitawa kenan haɗe da kalmar shahada. Ƙaddara. Ba wanda ke shigowa cikin rayuwarmu ba tare da wani dalili ba. Tun daga ranar da aka haife mu har zuwa ranar mutuwar mu, da kuma kowa da muka haɗu a wannan rayuwar, akwai wani zare da ya haɗa mu wanda ba ma ganin shi. Shi wannan zare da ba ma gani shi ake kira da ƙaddara. A gaban kabarin da ya binne Atika da Saif, ya tsuguna yana kuka kamar ran shi sai fita. Bingil ce zaune a gefen shi tana share mishi hawaye, ita ma tana taya shi kukan. Baffa ka yi haƙuri, kaga ka rufe ta tana bacci, ta huta da wahala da duka. Sannan ga yarinya ta haifa mana mai kyau sosai, ka daina kuka ka barta ta huta. Duka? Wane ne yake dukanta Zainabu? Kafin Bingel ta yi magana, Ma'u ta fito da sauri tana faɗin, shirmanta ne, wai idan ina mata tausa an kafarta ta kumbura shine take ɗauka dukanta nake yi. Kallon Ma'u yana son ƙaryata maganarta, ya gasgata ta yashi. Nan take wata zuciyar ta kwaɓe shi da cewar Ma'u ba muguwa ba ce. Sai da ta gama tattaro kayanta ga baki ɗaya da 'ya'yanta, daga lungun gadon ta ɗauko akushin da ke ɗauke da sarƙar Atika. Majina ta fara ja ta fito gurin Baffa, cikin kukan munafurci ta ce, "Allah sarki, ga sarƙar Atika, yanzu sai a ajiye wa 'yarta don na san yanzu mallakinta ce." Share hawayen shi ya ce, "Na gode Ma'u, na san Suwaiba za ta yi maraicin uwa ba, na gode sosai." Ya ƙarashe cikin kuka haɗi da rungume jinjirar. Maraici. Ta fi awa ɗaya a zaune a kan fo, ga zafin rana, ga ƙuda sun baibaye ta. Tun tana kuka ana jin ta har ya daina fita. Ma'u na can zaune a ɗaki tana shan rake ita da Baɗo, a lokacin take shekara ta 2 cif. Dama fo ɗin ma da kanta ta haushi, don ta san irin azabar da take sha a ƙarancin shekarunta in ta yi kashi a ƙasa. Kama hatsi kare ta ta miƙe a Islamiyya cikin ƙawayenta, ta ce za ta je gida ta sha ruwa. Nafisa maƙociyarsa ce ta ce, "Jira nan ƙarasa rubutu a allona sai mu tafi tare." Zama ta jira ta ta gama sannan suka wuce. A ƙofar gida suka rabu, kowa ya shige gidansu. Tana shiga ta karo da Suwaiba fuska kace-kace da zufa da hawaye. Gyangyaɗi take yi, in ta kamar za ta faɗi sai ta buɗe idonta ta ci gaba da kukan. Cikin ƙunar rai Mingel ta isa gurinta, ta ɗaga ta suka yi gurin rijiya, ta janyo ruwa ta wanke mata duk jikinta. Tana yi tana ƙunƙuni don kar Ma'u ta ji. Tana gama wanke mata jiki ta goya ta, ta shiga ɗaki ta samu Ma'u na kankarewa Baɗa kai tana bacci. Haba goggo, sunan da yaran makota ke kiranta da shi. Yanzu kina ganin yarinyar nan ta fi awa akan fo amma baki wanke mata ba? Wallahi ki ji tsoron Allah. Kullum a Islamiyya ana faɗa mana muhimmancin riƙon maraya. Nawa Suwaiba take da ta cancanci irin wannan azabar? Ba ki katse ta ta hanyar bige mata baki. Sai ki zo ki dake ni. Na ce zo ki dake ni uwata. Sauke ta a bayanki don ubanki. Fita Bingel ta ɗauko hijab ɗinta, ta koma Islamiyya da Suwaiba a bayanta tana share hawaye. Ta rasa irin wannan tsanar da Ma'u ke nuna Suwaiba an suka keɓe su huɗu, amma a gaban mutane da baffan su ba ta da ƴan lele kamar Suwaiba.
A kullum nuna Baffa take yi ita fa so ya fata fiye mata 'ya'yanta, kuma ko da wasa ba ta son kowa ya san ba ita ta haife ta ba. Shi yasa Baffa ke tafiya neman kuɗin shi a duk faɗin Najeriya hankali kwance. Ko da ya dawo gidan baya samun damar ɗaukar ta, saboda yadda Gwaggo take makale da ita a bayanta. Sai da daddare in suna kwance ya shafa mata kanta, ya yi ‘yar ƙwallo tausayin maraicinta da tunanin uwarta. Shekaru masu yawa sun shuɗe cikin jin daɗi ga masu sa'ar samun daɗin, sannan cikin raɗaɗin azaba ga marasa galihun rayuwa. Cikin wannan shekarun Baffa ya samu ci gaba sosai a rayuwar shi, dan sana'a shi ta mai da shi Kaduna, inda yake tsara atamfofi a kamfanin 'yar masaka. A lokacin yakan kasance da iyalin shi duk dare, a nan ne ya dan fara fahimtar zaman da Ma'u take yi da Suwaiba. A koyaushe in ya fara tunanin sai ya kau da shi, saboda bai san sanya wasu wasi a zamansa da Ma'u. In ya ga Suwaiba ta yi shiru, sai ya yi ta kallanta, ya rasa bakin da zai tambaye ta. Wani lokacin in Ma'u ta lura da hakan, sai ta same shi ta fashe mishi da kuka ta ce, "Yarinyar nan ban san me yasa take yawan zama shiru ba. Ni kaina ina so a koda yaushe ta sake kamar yadda Halima take yi. Na rasa me ke damunta." Baffa yakan yi murmushi ya ce, "Yanayinta kenan, haka Allah ya yi ta shiru shiru, mu ba mu isa mu canza ta ba." Haɗuwar alkhairi. Muna haɗuwa da mutane ta hanyoyi daban-daban. To kenan ta yaya muke haɗuwa da waɗanda za mu gudanar da rayuwarmu tare da su, ma'ana masoya? Lima Muhammad, me position ɗinki? Hararsu ta ce, "Me naku a ciki? Kowa ya ji da kansa." Dariya suka kece mata da shi, haɗi da cewa, "Bench warmer, daga ke babu wani." Suwaiba da ke tahowa da akwatinsu na garwa ta ce, "Haba Amina Sa'ad, babu kyau fa. Ilimi dai Allah ne yake ba da shi, kuma ya yi hani da gori a kansa." Ba su fasa dariya ba suka ce, "Bari mu ci wa 'yan rainin wayan nan mutunci, ita fa nan a ganinta tafi kowa, sai an zo jarabawa ido ya raina fata, ta fito da zero mai katan kanta." Wasu gungun mata ne da ke bayansa a ƙarƙashin bishiya su ma suka kece da dariya, haɗi da cewa, "Silima gayu ba brain, sai dai ki dawo first time da genius ɗinki, mu ko sai dai kandi." Kukan takaici ta fashe da shi, ta duga bakin gate ɗin makarantar. Soyayya ba ta bi bayanta da niki-nikin kayansu masu masifan nauyi. Haƙuri ta fara bata ta ce, "Kar ki damu, ki sa wa ranki zaki iya next time ɗin. Dan an miki repeating baya nufin ba za ki iya ba ne. Zan taya ki a." Katse ta yi cikin kuka ta ce, "Riƙe nasiha ki da addu'arki. Ba na ja miki kunni akan babu ruwanki da ni ba? Wa ma ban hana ki jerawa da ni ba? Ni sa ake ce da zaki dinga jerawa da ni? Har ki dinga jin abin da ake cewa a kaina? Wallahi bari mu je gida, sai na miki dukan tsiya, yar iska mutsiyaciya kawai." Ajiye kayan soya ba ta ce, "Ki yi haƙuri dan Allah, wallahi ba zan ƙara ba. Kin ga in zaki min hukunci ke min a nan, amma dan Allah kake bari Gwaggwa ta ji." Tsaki ta ja mata ta yi gaba a zuciyarta ta ce, "Wallahi ba zan sake dawowa makarantar nan ba, tunda karatun ba dole ba ne." Abokina, irin wannan kallo haka, ai sai ka sa ta faɗi, jiya da ka kafe ta da ido. In dai wa'yancan biyun ne to sun saba, kullum Lima cikin masifa take, ita kuma so ya bata ta tausarta. I think immediate ne, don uwa ɗaya uba ɗaya suke, dalili kenan da yasa na daina sa musu baki. Kar ka shiga faɗan ƴan uwa, and ka san me yake yawan sa su faɗa? Ita waccan, ya nuna Suwaiba, tana da masifar ƙoƙari, ita kuma ɗaya in kana neman daƙiƙi ajin farko in ka same ta to ka rufe ƙofa. Ja ƙofar mu je na ɗauko takardun. Ta da motar yayi har lokacin idon shi na kan Suwaiba. Yana isowa saitin da take kashe motar ya fito. Kallon shi abokin wanda ya kasance malamin makarantar siyayya ce, "Lafiya, ina za ka?" Bai saurare shi bai zagaya gurin Suwaiba da ke tsaye a gurin kamar an kafe ta. Tana tunanin irin hukuncin da za su yanke mata a gida. Addu'a take yi a zuciyarta na Allah ya sa yayarta na gidan. Ita kaɗai ce za ta iya taimakonta daga uƙubar da za su mata. Kamar daga sama ta jiyo sallama shi. Kallon shi ta yi ta kau da kai ta ce, "Amin wa alaikas salam, ina yini?" Wani sanyi ne ya ji yana ratsa shi da jin daddaɗan muryarta. Amsawa ya ce, "Lafiya lau malama Suwaiba." Da sauri ta ɗago kai cike da mamaki ta ce, "La, sunana, a ina ka san sunana?" Daga kanshi sama yayi ya ce, "Wahayi aka min da sunan, kuma aka ce in zo nan in same ki." Riƙe baki ta ɗaga kai sama ta ce, "A can sararin samaniya?" Ya gyaɗa mata kai yana murmushi ya ce, "Ƙwarai kuwa, ko kina tantama ne?" Cike da nutsuwa ta ce, "A'a, ba tantama nake yi ba, yadda ne dai ban yi ba. Saboda na karanta a littafi, manzanni kaɗai ake yi wa wahayi, kuma na san a cikin duniyar nan da azzalumai suka yi yawa, babu tabbacin samun wani annabi. Kuma ai annabin Allah shine ƙarshen annabawa. Dan Allah in ma gatse kake yi to ka daina. Dan ina tsoron wani ya samu zunubi ko ya shirka saboda ni. Ya ilahi." Ya faɗa a zuciyar shi yana kallon abokin shi da ke cikin mota ya ce, "Ka ji kalamai daga bakin fasihiya ko Abubakar?" Kallon motar ta yi ta ce, "La, Uncle Abu, ina wuni?" Fitowa ya daga mota yana dariya ya ce, "Lafiya lau Suwaiba. An yi hutu ana jin daɗi za a koma gida ko?" Murmushi kawai ta yi, a zuciyarta ta ce, "Wani hutu? Ita da za a bata ta ƙare rayuwarta a makaranta ai da ta fi jin daɗi."
Katse mata tunanin Abubakar ya ce, "Wannan abokina ne, sunan shi Muktar Kyari. Gani irin masifar da 'yar uwarki take miki ne yasa ya tausaya miki. Ya tsaya ya baki shawara ki dage ki dinga ramawa. Kyawawan mata da tsiwa aka san su, ke kuma haƙurin ki har yayi yawa." Kallon shi Muktar ya ce, "To sannu, koma mota. Na gode da ka taya ni faɗa." Dariya sosai Abubakar ya wuce cikin mota yana faɗin, "5 minutes na baka. Ka san we have a lot to do." A gaggauce ya tambaye ta ko zai iya sauke su a gida, daga nan sai ya ga gidan nasu. Kallon Lima ta da ta waigo tana hararsa ta ce, "Bari in tambayi ‘yar uwata." Ajiye akwatin ta a ƙasa, ya yi saurin ɗauka ya saka a boot, ya shiga motar ya ce, "Abokina, kai zaka musu magana su shiga, dan da ƙyar wacce masifaffiyar ta yadda su bi mu." Magana ɗaya Uncle Habu ya masa suka shiga motar, a ƙofar gidansu ya yi fakin. Da sauri Lima ta buɗe ƙofar ta shiga gida da gudu. Jiki na rawa so ya ba ta buɗe motar ta ce, "Ina akwatinmu?" Buɗe boot ɗin ya fito da akwatin ya ce, "Mu je in raka ki. Nauyin su yayi yawa." "A'a," ta yi saurin faɗa, haɗi da miƙa masa hannu. "Dan Allah ka rufa min asiri, faɗa za a min a gida." "Let her go, Kyari. Baka san condition ɗin da take ciki ba." Sakin akwatin yayi, ta yi saurin ɗauka ta duga cikin gida da gudu. Binta ya da ido har ta ƙure cikin gidan, sannan ya shiga mota ya tada suka wuce. Tun daga zauren gidan take jiyo masifar Ma'u haɗe da kukan Lima. Shayar da kala-kala ta yi mata, sannan ta ce, ta haɗu da saurayi tana ta shige mishi hada roƙon shi ya kawo su gida. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ne kawai abin da Suwaiba take furtawa a ranta. Da sallama ta shiga gidan ta ajiye akwatin, ta tsuguna haƙasa ta gaida Ma'u. Matsowa ta kusa da ita ta ɗaga hannu ta kwaɗa mata mari. "Halima, sa'a ki ce da za ku haɗu da ke da ƙawayenki kuna ci mata mutunci? Ke dan uwarki ya kika ba kanki ƙoƙarin? Audan na yadda kun shiga makaranta ɗaya? Shine zaki nuna zaƙewa ki nuna kin fita iya komai?" Bulala Lima ta miƙo wa Gwaggo ta ce, "Ga yaran da tafi ganewa nan, Gwaggo." Karɓar bulala ta fara zuba mata, tana tambayar ta uban waye sauke sa a ƙofar gida. Ta ci gaba da faɗin, "Yanzu da rashin kunya kina ganin yayinki ba su yi aure ba? Ke ha kina da tsaurin ido tsayawa da saurayi? To wallahi in na ƙara ji ko ganin kin tsaya da wani saurayi tun yanzu sai na miki illa. Ba na son rashin ta ido a gurin ƴa mace wallahi." Bulala da za ta kai mata ta ƙarshe sauka a jikin yayi Zainab, wacce ta shigo gidan a lokacin. Dago Suwaiba ta tana share mata hawaye, ita ma hawayen take yi ta ce, "Haba Goggo, kowa ba rabon shi yake samu ba. Yanzu wannan abin da kike shine Allah zai sa mu samu miji ko me? Ki duba ki ga yadda na girma na riƙa a gida, babu mashinshini. Haka Halima, babu wanda ya taɓa furta mata kalmar so, duk da irin wannan kyan da muke da shi. A cikin mu Allah ya sa Suwaiba na da farin jinin da duk sanda ta fita sai ta samu wanda zai ce yana son ta. Ba sai mu gode wa Allah ba?" Wani kukan ne ya kubce mata da ta tuno saurayin da ta yi arangama da shi jiya a bikin Nafisa, mai cike da kwarjini da halin kirki. A zuciyarta tana takaicin yadda ya mata nisa ta kowane irin ɓangare saboda matsayin shi. Ɗaki ta ja Suwaiba suka shige, ta bar Gwaggo tana ta balbalin bala'inta. Ita ma tana takaicin bakin jinin da yaranta suke da shi. Babu irin maganin da bata yi musu ba don su samu mashinshini, amma a banza. To ita ko ta yaya za a yi ta yadda ta bar Suwaiba ta kula saurayi, alhalin yaranta duk ba su da masoya? Masifa ta ci gaba da yi kamar zautacciya, zuciyarta na mata zafin balbalin wuta. "Albishirinki Ma'u, kai yau a cikin farin ciki nake wallahi. Goro," ta faɗa tana zuba mishi ruwa a kofi. Bai fita kan ruwan bai kwale kiran Suwaiba. Da sauri ta fito ya ce, "Akwai baƙo a waje, kira yayarki ku je ta raka ki, kuma kar ku daɗe." Cike da faɗuwar gaba Ma'u ta ce, "Baka ce mun komai ba, kuma ka tura yara su fita. Yanzu sai a ga yara sun fita zance, kai ba abin kunyar ka ba ne? Shi yasa na ce Zainabu ta raka ta ai, saboda idan mutane." Zuciyar Ma'u kaman za ta fito ta ce, "To me albishir ɗin?" Gyara zama ya ce, "Kina jin labarin Alhaji Garba Kyari mai fata ko?" Ma'u ta gyaɗa kai, ƙirjinta ya tsananta bugu. Ya ce da ita, "To ɗan shi ne ya ga Suwaiba yake so, kuma da aure. Na ce je ya turo magabatan shi matsayar da maganar aure. Wallahi Ma'u baki ji irin daɗin da nake ji ba. Ko ba komai zan fara aurarwa. Mutanen unguwa za su daina zinɗe na." Masu sauraro, za mu dasa aya a nan, sai mun haɗu da ku a kashi na gaba. Ku kasance tare da Pinkish Lady. Sai an jima.